Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Yanzu Sule, ba za ka ƙyale ni ba kenan? Na ce magana ka damuna take ta dai min yawo a cikin ƙwaƙwalwa ta, ka ƙyale ni mana. A'a.
To amma inna lafiya? Wani abin aka yi ne? Inna?
Sule, dan Allah dan Annabi ka tafi ka bani guri, ba ni son magana da kai, magana ka wani ƙara take min a cikin kunne, ba na so.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka.
Humaira, me kika faɗa wa inna? Ƙarata kika kai wajenta?
Inna ta ce na kai ƙara ne, na kai ƙarar ka ne gurinta.
A'a, idan ba ƙarata kika kai ba, yau da safen nan mun yi waya da inna lami lafiya, tana Zaria bata faɗan za ta zo Kano ba. Ɗaya kenan. Na biyu, yanzu da na shigo ina gaishe da inna, ta ƙi ta ansa gaisuwa na, ta ma ce ba ta da buƙatar ta ji murya na. Na tambaye ta dalili, ta ce ba ta son ta ji komai daga bakina, ba ta son ta ji magana ta. Na san dai matsala muka samu da ke jiya, na ce miki zan ƙara aure, shine kika tattara ƙarya da gaskiya kika faɗa ta kina son ki haɗa ni rigima da mahaifiyata. Kin min adalci dan manzon Allah ki je ki faɗa mahaifiyata ƙarya da gaskiya saboda kawai na kawo miki magana zan ƙara aure, ki lalata tsakanin da mahaifiyata? Kin min adalci saboda Allah?
Yaya, tsarguwa kake yi, ba abin da na gaya mata. Kuma in ma kamun wani laifi na kai ƙarar ta, kana ta takama kana mahaifiyarka mahaifiyarka. Ni ma fa mahaifiyata ce. In an min abu na gaya mata, ai ba laifi ba ne ba.
To kin ji magana? Ai na san ƙara kika yi. Na fa san ki. To bari dai in faɗa miki ji. Mafi girman rashin adalci da zaki yi min a rayuwa shine ki ƙoƙarin ki haɗa ni da mahaifiyata, ki shiga tsakanina da mahaifiyata. Tun da nake da ke ban taɓa shiga tsakaninki da mahaifiyarki na kai ƙarar ki da za ta tsani ki ko ta miki wani abu ba. Kin ga babu rashin adalci mafi girma kamar ki ƙoƙarin ki haɗa ni da mahaifiyata. Duk abin da muke a tsakanina da ke ya kamata ki bar shi tsakanina da ke. Kuma da yake ta wannan rigingimin kin kai ƙara na wajen mahaifiyata, shin wai ƙarin auren nan laifi ne? Ba ƙaddara ba ne da lokaci? Idan lokacin ƙarin auren nan yayi, Humaira, kina ganin kina da wani forces ko ƙarfi da zaki iya hana nan ƙara aure ne? Ke ba kya ganin irin abubuwan da kike yi? Ki duba abubuwan da kike yi min ba, sai ni da na taso ina nema wa kaina ƴanci, nema wa kaina sauƙi, shine yanzu zaki yi amfani da damar saboda kina kyautata wa mahaifiyata, ki shiga tsakanina da ita har ta yi ƙoƙarin ta riƙa cewa za ta yi fushi da ni. In zo gida ina mata magana ta ƙi kula ni. Kin san masifar da yake ƙoƙarin ki jefa ni? Kin kusan Ubangiji ya ce ka bi mahaifiyarka, manzon Allah ya ce duk wanda bai bi mahaifiyarsa ba, ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Shine kike ƙoƙarin ke ki shiga tsakanin ɗa da mahaifiya. Kin mun adalci kenan?
Ni yau ban haɗa ku rigima ba. Sannan rashin adalci ma har kai kama rashin adalci. Muna zaman lafiya ne da kai, kawai mu wayi gari Ka fita ka dawo ba a nan, ba wani dalili, ba sanarwa. Ka zo ka ce min za ka ƙara aure. Ai kai kamar rashin adalci. Me ne maka? Me ne maka? Ai kai kamar rashin adalci. Ni ban kai ƙarar ka gurin mahaifiyarka ba.
Kin kasa gane, kun kasa gane ba rashin biyayya ba ne ba fa, ko rashin zaman lafiya ne yake sa a ƙara aure ba fa. Ba fa shine yake sa a ƙara aure ba fa. Ƙarin aure fa ƙaddara ce. Ƙaddara ce in ta zo ba a iya tare ta. Amma ya za ki kallon ki je ki kai ƙara ta wajen mahaifiyata sabida kawai zan ƙara aure ko zan yi wani abu, wannan hujja ce?
Ban fa kai ƙarar ka ba, dan Allah ka daina cewa na kai ƙarar ka, ni ban kai ƙarar ka.
To shikenan. Kuma me dai zaki yi, na faɗa miki ki adalci. Ki riga adalci, kar ki ƙoƙarin ki haɗa ni da mahaifiyata akan laifin da watakila ban mata ba, ki zo ki haɗa ni da ita ki faɗa mata ƙarya da gaskiya ta zo ta riga kullata ta. Mahaifiyata da ta haifan wacce aka ce idan ta yi fushi da ni ba lalle in ji ƙanshin aljanna ba, ba fa daidai ba ne. Duk hukunci da zaki mun ban taɓa haɗa ki da mahaifiyarki ba, kar ki haɗa ni da mahaifiyata. Kar ki je ki faɗa mata ƙarya da gaskiya, ki faɗa mata gaskiyan abin da yake faruwa. Zan ƙara aure ne na zo na faɗa miki, kika hau fushi fushi da waye kaza, yanzu kin tattare kin je kin faɗa mata ƙarya da gaskiya. Zan je in ji koma menene ai. Amma dai na faɗa miki in na ji wani abin da ba shi muka yi ba, kika yi min rashin adalci. Ni ma fa na san hanyoyin da zan miki rashin adalci ba. Ta.
Rashin adalci. Ji mai magana rashin adalci.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum. Ina. Ina, na san tun da na shigo da na ga yadda na gaishe ki da yadda kika amsa, na san tabbas na ɓata miki rai. Kuma har yanzu na je na binciki kaina na kuma zauna na yi ta tunani, har yanzu Allah bai bani ilhaman na fahimci wani kuskure ne miki ba. To amma ina son ki haƙuri inna, kuma me na yi ina neman ki gafarta min. Ina son ki haƙuri ki sanyaya zuciyarki, a ki kuma sanar da ni abin da na aikata don gujewa irin wannan abin da na aikata gaba. Don Allah inna ki haƙuri. Fushinki yana masifan ɗaga min hankali kuma yana sa ni cikin damuwa matuƙar gaske. Tun da na shigo da baki karɓa ba, na daina jin daɗin komai a wannan duniya. Jina nake tamkar na shiga wani duniyar da babu ƙofar ficewa a cikinsa. Don Allah inna ki haƙuri. In dai na ɓata miki ne ki haƙuri, ina son ki gafarta min.
Sule, abin da kake shirin aikatawa ba daidai ba ne, kuma baka taki gaskiya ba, kuma baka ɗauko hanyar gaskiya ba.
Na.
Bari in gaya maka gaskiya. Ya yarinyar nan an zauna da ita rimimi an yi magana cewa ta ce ta kawo shawara za ta yi sana'a da kuɗinta, ga inda za ta je ta rinƙa tsirowa kayan. Ka amince an yi magana da kai. Kawai yanzu rana tsaka saboda wata hujja taka sai ka ƙirƙiro wai bari ka yi aure, kuma na san halinka da kyau Sule, wallahi ka yi ne don ka ruguza mata magana abin da ta ce za ta yi wannan sana'a. So kake ka ta sa kuɗi shikenan ta lalace? Ta karanci ma ta zauna a zuciyarta ma ta yi tunani, to wannan mijin nawa baƙin ciki yake da ni da hasada. Haka za ta ce, wanda kila ba haka ba ne amma dole haka za ta ce, kuma kowace mace za ta iya cewa haka. Menene hujja ka na hana ta yin sana'a? Ba ka tunani kaina da ka tashi, Sule ai ka same ni da sana'a, ina sana'a lokacin da kai wayo ma. Ba mahaifinku ya rasu kuna yan guri-guri da kai da ƴar uwarka, mu ba ni kaɗai ce a hannunsa ba. Ka tuna kana da ƴan uwa ƴan uba, ina da kishiyoyi. Abin da aka ɗan raba aka bayar shi ne ta maneji, ne ta maneji aka yi ta wannan bari in kama wannan da haka da haka da haka. Har makarantar ka komai da kai da ƴar uwarka, har yau Allah ya kawo mu ya kai matsayin da ka zama a yanzu, har kai ma yanzu ka wadata ka ne wa mutane ka riƙe. Sanda kuke ƴan yara Sule, ba irin zaura da ba su fito za su aure ni ba, amma ganin ina da ku kuma na ce ni duk wanda zai aure ni wallahi sai ya taimaka min kula da ku. Ban ce muku komai gaba ɗaya ba, ai da ba zan saka masa raga maku gaba ɗaya ba.
Amma ya taya ni, wallahi gudu suke. Sai su ki. Gashi da yin zaman da ne nake ta neman kuɗi saboda ku nake auren, tunda ba wanda zai riƙe ku har na kawo yanzu. Ban yi auren ba. Har Allah ya kawo mu kawo yanzu. Mazan yanzu ba irin na da kenan ma suka ki, balle na yanzu. Da ko talauci ne ko son zuciya ce ko menene ne, wani mazan yanzu ba su so su auri mace su taimaka mata. Marayu wanda in ka taimaka musu lada za ka samu. Sun ki. Su sai dai in nasu kurum su suka sani. Sule, in mu ne ba mu ne gobe ba. Ba wanda ya san gobe sai Allah. Yanzu yarinyar nan aka ce tana kana nan kuna nan yau ka fara aka ce baka.
To me ka maganin mutum?
A'a, ba wai na ce ka mutu ba, ni ma ba so nake ba. Amma dai wai misali, ai dole mutum ya kawo misali. In tana sana'an nan ta goge a cikinsa ta saba, ta zama ta goge, ta yau ko ba kai ta san yadda za ta bi da harkokinta, idan ta ya buɗe, ta saba da sana'ata, ta san da za ta riƙe yanta ta tarbiyyantar da su ba wahala, su ta karatunsu, ta saba. Musamman yanzu da zumunci ya ƙaura, ba zumunci. Yau ana cewa ba kai, ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya da kake takama in ba kai ma zai riƙe maka naka, to wallahi tallahi shine mai fara gudu, shine zai bai fara cewa me ya bari ko me wane ya bari, shi zai fara hawa kan dukiyar ya kace kace da ita. Yaran gasu nan kana kallon su an ban musu abin hannu, amma dangin uban sun cinye saboda ba tsoron Allah, ba amana. Cin kayan maraya yanzu a gurin su ji suke ana faɗa ji suke kamar ƙarya ne. Ba amana Sule. Yanzu mutane sun lalace daga su sai su sai 'ya'yansu. Ba ruwansu da taimakon wani nasu, ba ruwansu. Shi ake dubawa. Amma ka ce za ka hana ta yin sana'a da sauransu bayan yarinyar nan ta kawo shawara. Yarinyar nan irin ƙaunar da ta nuna maka. Sule, yarinyar nan ta nuna maka ƙauna, mai ƙaunar ka ce. Ni ba zan yarda da zalunci ba. Yanzu auren da ka yi da sauransu, ai da kaga ina goyon bayan ka koyaushe a goyon bayan ka. Saboda ba su zo da gaskiya ba, su zo da tsari ba Sule. Sun zo da son zuciya da zalunci, kullum so suke su yi yadda suka ga dama. Ni kuma na Allah ya sa ni a ido na buɗe ke, ba zan yarda ba. Shi yasa ka gani. Ita ko wannan yarinyar an samu, an yi sa'a, an samu yarinya mai ƙaunar ka, mai ƙauna, don wallahi Humaira san da take maka ma wallahi ya fi wanda kai kake mata.
Na to maganan gaskiya, abin da ya isa ni na ce zan ƙara aure ko na zo na sanar da ita. Ba na faɗa mata ba ne saboda wani abu ko don wai za ta fara sana'ar nan, amma duba ga yadda ta mai da hankalinta kan wannan sana'a, ta tattara tunaninta kuma take ta rigima da ni dole sai ta yi, duk da na ce ba da su. Sai nake ganin mafi a'ala da mu je mu riga samun matsala bayan ta fara sana'ar nan ta tafi ta banni babu kulawa babu abin da ya dace na yau da gobe, sai na yanke shawaran gwara ni in nemi wata wacce ta iya zuwa ta zauna ta ci gaba da kula da ni, ita kuma ta yi ta yi sana'arta.
An ce zato zunubi ko da ya zama gaskiya, da sai ka bari ta fara sana'a. Ka gaya al'amuranta suke, a'a ta fi ba sana'a ta muhimmanci fiye da kai 100%, ko yaya sana'ar yaya ta ɗauke ka kai, ko a'a sana'a ta ce ta burin ƙasa wulaƙanci ya biyo baya, take ganin ƙila ma ta fi ka kaza ta yi kaza. Duk ba a je nan ba ai Sule, ba a je nan ba. Yanzu da a ce haka kawai, ba a ce ba haka kawai kuke zaune salin ali lafiya lau, ba wani fitina ba komai, kuna zaman ku. Ka kama magana aure, ai ba zan hana ka ba Sule, ai kai mijin mace huɗu ne, kana da damar da zaka riƙe in zaka yi adalci, ko ba haka ba ne? To amma sai da wani abu ya taso sannan ka tsiro da wannan. To ai ka gani kuma a yadda na san tana ƙauna ka ta bar aiki saboda kai Sule. Ta haihu yarinyar nan za a tafi da ita, ka duba ka ga tsananin soyayya irin na uwa da ya. Amma saboda kar ta tafi ta bakka dan ƙaunar da take maka, haka yarinyar nan ta ƙi bin iyayenta ta bi su, ta gwammace ta zauna ta ce in na tafi wa zai wa yaya abinci, wa zai wa yaya kaza, wa zai wa yaya kaza. Haka ta lallaɓo uwarta, ni ma da ne kaza, haka ta lallaɓo uwarta, duk dai ta haƙura ta zauna. To ta bar abubuwa saboda dama Sule, kuma sai ka kasa mata adalci, ita ma sai ka gwada nata, ko ba haka ba ne? Kuma idan har ka ma kake ji Sule, kai in ma naka tunanin irin wannan ne, kana da hali, Allah ya baka rufin asiri, kana da kuɗinka. Humaira shirya mu je tare in raka ki ma in ga yadda ma abubuwan suke, tunda ka yi tafiye-tafiye ka san irin yadda wuraren nan suke, ka san irin abubuwan, wani abun ma kaga ita kanta bai wayewa ba.
Sai ka je ka nuna mata ma ta yo sare-saren duk abin da tare ku dawo tare. Duk hutun za ka ɗauka bai fi kwana 5 ko 7 ba a gurin aiki, ko ba haka ba ne? Ka raka matarka kuka ɗaya biyu, wata ran aiki maka yawa, je kiki dawo. Ta fa ta gane ma ta san hanya. Kuma cinikayyan nan ka duba ka ga matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ai sai ai koyi da shi. Nana Khadija ya aure ta tana cikin sana'arta. Bai hana ta ba. Idan kuma akwai inda ya hana ta ban sani ba, tun da kogi, ai ilimi kogi ne. Ta yiwu ban sani ba. In akwai inda ya taɓa hana ta, ka faɗa min in ji. Idan babu ya bata ta yi sana'a ta, ban taɓa jin an ce ya hana ta ba. Fataucin nan da take zuwa, duk da ba ita take zuwa ba, sawa take yi, amma ta yi ya bata ta harkokinta na kasuwancinta. Ka duba ka ga jin daɗin zama da suka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama saboda kyautata wa junansu da suke yi. Har ta rasu bai daina kyautata wa al'ummarta ba da ba ta raye. Bai fasa kyautata musu ba. Duk abin da aka yi wanda take yi shi ma yana bayarwa aka yi musu saboda me? Daɗin zama da iji da kyautatawa tsakanin su zamantakewa. In kuma akwai inda ya taɓa hana ta fatauci in sani. Tunda ilimi kogi ne, wani abun ba lalle ba ne na sani. Ni ma ba zan bari ka cuci wani ba sai ba zan bari ka zalunci matarka ba.
Gaskiya.
Yau idan aka ce kai ka san halina da kyau, yau idan Humaira ta canja, wallahi tallahi zan canja.
Gaskiya ne.
Amma Humaira na auna na auna mai ƙaunar ka ce 100%. Aiki ta bari saboda kai. Za ta gida haihuwa. Sila duk ta haƙura ta bijire, ta yi ta maka biyayya ta haƙura. Ba fa dan bata tana ƙin iyayenta ba, ta lallaɓa mahaifiyarta. Duk saboda kai, to kai ma kuma sai ka gwada ta kai mata adalci ba. Ka nuna mata kai ma ɗan halal ne.
To insha Allah za a kiyaye.
To Allah ya maka albarka.
Allah ya.
A kiyaye.
Ni wannan ne yasa kika yi fushi, ki kwantar da hankali, komai ya wuce.
To haka kawai yarinya ana zaune kalau ka ta mata
Komai ya wuce. In dai wannan ne yasa ki fushi. Dan Allah to a bar magana.
Ya shi ne. Ya an bari. In dai
To ni ma na bar shi. Na bar shi shi.
Wallahi ba zan taɓa hana ka aure ba, amma ba yanzu ba.
To shikenan, na gode.
Yawwa, yawwa.
Na gode.
To Allah ya maka To Allah ya maka albarka.
Zan je in ci abinci.
Allah ya buɗe haka kawai. Yaro kai sila ka ce yawa ce da ita wannan ɗan. Allah ya ma albarka.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.
Umaira, Umaira, kin dai ji. Kin dai ji abin da na gaya miki. Yanzu dai kin ga dai fitinan nan duk ta taso. Amma cikin hukuncin Ubangiji Allah duk ya warware, ya sauke komai cikin hukuncin Ubangiji. Komai ya warware. Allah ya kawo sauƙi cikin zaman lafiya, a zaman lafiya, a zauna lafiya cikin kwanciyar hankali. Abin da kike masa na biyayya, ki ci gaba da yi. In ma da ɗori na gaya miki ki ɗora. Kin ji abin da na gaya miki. Kin ga fitina ta taso, Allah kuma ya tsaye da ita, ya kawo waraka kuma ya wuce. Yanzu zaman lafiya ya wanzu a cikin gida. Saboda haka sai ki ƙara riƙe mutuncinki da na mijinki. Kin ji ko? Biyayyar da kike masa yadda na gaya miki. Ki ƙaro wata akan wata ma wacce kike wadda ma ba ki ɗauko ba da yanzu ki ɗauko. Ki riƙe mijinki, sana'arki kar ki yadda ta rinjayi aurenki da biyayya da kike. Sana'arki ki bashi mutuncinsa, girmansa daban, mutunta shi daban, haka mijinki ma ki mutunta shi daban. Kowa da matsayin shi, sana'a daban, aure daban. Kowanne ki riƙe shi. Kar ki yadda sana'a ya rinjayi rayuwarki. Kin ji ko? Shi nake so.
Insha Allah.
Yawwa.
Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Gida duk ya hargitse na cikin kwana kaɗan kin gyara shi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Amma dai ina neman shawara ne irin wannan ta taso ya zan nan gai. Gaba ɗaya wallahi na zama na shiga ruɗu gaba ɗaya ban san ya zan nan gai da yaya ba.
Ga shawara Umaira, na gaya miki. Shi ɗa namiji da kike ganin sa, ai idan aka haifi mace ce take renon sa ai. Ko ba haka ba ne? A hannun mata ike tashi. Idan aka yaye ya girma kuma ya isa aure kuma ya koma hannun matarsa. Yanzu ya dawo hannunki Umaira. Sai yadda kika yaron sa na hannunki. Ke kika san damuwar shi yanzu, ke kika san fushinsa, ke kika san damuwar shi, ke kika san komai nashi. Ke kika san menene baya so, menene matsalarsa, me zaki masa ya faranta masa rai. Far yawan faranta shi namiji ke ganin shi kamar kwai ne, kamar jariri ne.
Sai kana lallaba shi kamar yaro ne yana kuka, ka lallashe shi, ka lallashe shi, ka san me kake har ya shiru ya fara bingira tare. To haka ɗa namiji yake. Sai kin lallaba shi sai a zauna lafiya. Ke kin san me yake so, wallahi in kine masa abin da yake so sai ma manta da labarin ma'auren, sai dai wata rana kuma. Kin gane ai? To shi zaki rinka yi, Humaira. To na baki wuka da nama. Allah ya miki albarka.
Na gode sosai, inna.
Yawwa.
Kuɗin ragonki yana nan, zan aiko miki da shi. Kin ga ba zai a siya rago a tafi da shi ba. Amma
Gaskiya Aisha yayi yawa abin da kike, Humaira. Ki ƙyale haka ya isa.
A'a, bai yawa.
Yaushe kika bani kyauta kuɗin nan da Allah ya isa.
A'a, to ai innan mu da fa ba daina kyautata ma mahaifiyar shi. Shi yana nasa, ni ma ina nawa.
A'a, na sani, amma ina ga Siliya sai mun rago.
A'a, nasa daban nawa daban inna, dan Allah ki bani ma.
Subhanallah. To
Suya ba ma za a aika mata da nata, ai ina da kuɗi.
Wannan ma kika ba mu ga na Sila, ga wannan ga ta ya isa.
Ina komai wallahi.
To na gode, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Allah ya tsare.
Bari tafi kar ya kin san shi in ya ji shiru shiru kai zo ya ji abin da nake gaya miki.
An gode inna.
Amin Amin ya Allah.
Sosai, Allah ya tsare.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Islamic medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna godiya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster, mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyarmu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ekon Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.
Masoyi, na gama haɗa breakfast ɗin, ka taso ku je ka ci.
Har kin gama?
Ka taso fa kai yi sanyi.
To, kafin in je cin ba zauna tukun, ai akwai maganar da za ranki shi daɗe. Jiya bayan mun zauna mun tattauna da inna, ta fahimtar da ni abubuwa da dama wadda da ban fahimce shi ba, musamman mahimmanci da sana'a yake takawa wajen zamantakewar aure, musamman yadda ta bani shawarwari musamman akan yadda barin mace ta yi sana'a abu ne da zai taimaka wa zamantakewar aure. Na kuma fahimce ta, na kuma gane nima inda na yi kuskure, na gane inda na bari son zuciya ya so ya rufe min ido. Duk inda ta gamsar da ni kuma insha Allahu na fahimta. Kuma ke ma ina baki haƙuri Idan a wannan process ɗin wajen ƙoƙarin hana ki sana'an nan ne miki abin da ya ɓata miki, ki haƙuri. Dama shi zamantakewa ta rayuwa, musamman na aure, dama zo mu zauna zo mu saba ne. Zan iya miki kuskure. Abin da nake so da ke masoyiya, insha Allahu za ki samu wato goyon bayana a wannan sana'a da kike so ki yi 100%. Insha Allahu za ki same ni mai baki support a duk irin support da kike da buƙata. Shi wannan kenan. Abu na biyu, ina son ki sani a wannan sana'a da za ki yi, bayan bincike da na yi na fahimci ashe ma sana'an nan da za ki sana'a ce ta dogon riga da hijabai, wadda sana'a ce da za ki yi mu'amala da mata 'yan uwanki kai tsaye, wadda abu ne mai kyau, abu ne kuma wadda dama mu'amalar ki da maza ba ki da wata mu'amala da wadda ba muharramin ki ba, duk yawanci mata ne 'yan uwanki, jinsin ki ne. Kuma tunda ma sana'ar ga yadda ya nuna, na kuma gamsu, kuma na yi amfani da shawaran inna, abin da ma nake so, in Allah ya kai mu rai da lafiya, zan biya kuɗin jirgi na, ban da buƙatar ko sisin ki, zan raka ki daga nan har Dubai ko Egypt ɗin da kike son ki je, mu je mu zauna in raka ki ki siyi duk abin da za ki siya, na ga yadda process ɗin business ɗin yake. Idan na gamsu da babu matsala, to gaba kin ga za ki iya tafiya ke kaɗai ko babu ni da ƙawarki ɗin kamar yadda kika faɗi, ku je ku siyo kayayyakin ku ku dawo.
Thank you.
To amma kafin nan tsaya, kafin ki ce min thank you. Kafin ki ce min thank you, ke wani alƙawari kika ɗaukar min za ki kiyaye?
Na maka alƙawari insha Allah, in Allah ya yarda zan kare haƙƙin auren da ke kaina. In Allah ya yarda duk wani abu da zai gifto na wani sana'a ta ko cinikayya ko mu'amala da mutane, in Allah ya yarda zai zama aure na ne a farko kafin komai. Zan kare ma haƙƙinka, zan kare ma mutuncinka in Allah ya yarda. Insha Allah ko da wasa ba zan wani abu wanda zai zama kamar tozarci a gare ka ba. In Allah ya yarda.
To idan kika yi ƙoƙari kika kiyaye haka, kin taimaka min. Kin san ko Ubangiji abin da ya kira mata kamar sutura ce wa wajen namiji. Shi ko sutura, in mace ta wulaƙanta aurenta, ta wulaƙanta kanta, kamar ta kwaɓe wa mijinta suturarsa ne. Saboda haka zai zama mutane suna kallon sa tsirara, babu daraja. Amma duk mace da ta yi ƙoƙari ta kare martabarta, ta kare mutuncinta sanda za ta yi sana'a, ta yi ƙoƙari ta san tana da iyaka a mu'amala da kowane irin mutum, musamman mutumin da ba muharraminta ba, in ta kiyaye mu'amala da shi saboda gujewa ɓata shiga haƙƙin Ubangiji. To ina ganin babu laifi mace za ta iya yin sana'anta, musamman sana'ar da kika ce za ki yi na doggin riguna, na san mu'amala ce tsakaninki da mata 'yan uwanki.
Mata sosai sosai.
Eh, sai irin waɗannan hijaban da kika ce za ki kawo, shi ma mu'amala ne tsakaninki da mata. Da na zauna na yi nazari sosai, na gane idona ne ya rufe wajen yin hukunci. Ba cewa kika za ki sai da hula ko za ki sai da agogon maza ba, bare in ce kullum da maza za ki riga cinikayya. Wannan tunanin ne Allah bai bani ya sa na fahimta ba. Saboda haka Allah Ubangiji ya ba da sa'a sana'ar da za a yi. Eh, sai kuma a yi ƙoƙari a kiyaye.
Ya Allah. Insha Allah, ai ina son ka.
A'a, ai abin da kika kasa ganewa, akwai bambanci tsakanin so da kiyayewa.
To.
Shi kiyayewa daban, so daban. Mace za ta iya so, amma kiyayewa ya wahal da ita, ta ce kuskure ta samu. Amma kuma in za ta kiyaye haƙƙoƙin Ubangiji, to shine soyayyar da namiji yake da buƙata. Saboda in kika tafi, Allah zai tsaida ni ya tambaye ni akan aikin ki. To kin ga ashe ba iya so ba ne. Allah ba zai tambaye ni ya muka yi soyayya ba, abin da zai tambaye ni yaya kuka kiyaye haƙƙoƙina a tare da ku.
Zan kiyaye insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi. Mu je mu yi breakfast ko?
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa.
Zaman aure.
Zaman aure, zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Ƙawata, ina baki labari. Kai. Wato rayuwar duniyar nan in ka san wani sirrin tun kan ya faru zaka kiyaye. Ke ashe uwar miji duniya ce in ka riga ka gama gano ta. Yanzu in gaya miki dai babu batun kishiya. Business ɗina an banni in yi. Komai ya wuce kamar ba a yi ba. Inna yanzu in gaya miki ta inda ta shiga. Ke da aka yi wannan rigimar ta zo gidan nan ko magana sai ta daina wa yaya. Tsabar ta da goyon bayana tamkar ni fa ta haifa, kamar irin ƴar cikin ta za a yi wa kishiya. Haka fa ta yi rigima da yaya.
Allah.
A'a. To yanzu ba gashi zance ina gaya miki ya wargatse ya lalace, babu maganar kishiya, kamar ma ba a yi maganar ba a cikin gidan nan. Ke ashe uwar miji gwal ce?
Allah.
Ah, na gaya miki ai zance ya ƙare, baki gani yanzu jiniya nake kamar amarya ba, ga business ɗina.
Ga ba batun kishiya. Gaskiya uwar miji ko gaba ɗaya ita ce sirrin auren ma gaba ɗaya mutum bai san rigima. Saboda kika kama mahaifiyarsa ai shi kika kama.
To ai Humaira, da na san haka ne ni da ban bari na auren ya mutu ba.
Wai ke ma uwar miji ce dama?
A'a. Ko da yake ni na uwar mijin ma tsiwa tsiya ne da ita. Ta cika korafe korafe, komai kai baka iya mata ba.
Wato ina gaya miki Zainab, da na san cewa 500,000 za ta sai min soyayyar inna, to da miliyan 1 zan bata. Allah kuwa. Kuma kin san haka ma ba zan tsaya ba. Kin san me zan mata wannan shekarar? Umara zan kai ta.
Umara?
Sosai ma kuwa, saboda in na gama da ita na gama da gidana. Duk wani rawar kai da wani zagaye-zagaye da yayi zai je ya kare. Ya riga ya kare, an gama.
A gaskiya ai dole.
Ai ba za ki gane ba ne ba, wato uwar miji ko idan har mace za ta riƙe uwar miji to ba ta da buƙatar wani boka, malami, rigima, tashin hankali duk babu. Duk dai ɗan halak yana jin maganar mahaifiyarsa. To kina riƙe mahaifiyarsa kin riƙe shi, zance ya ƙare. Ba yanzu gashi abin da ne na ga amfanin abin da ne ba. Ai na ga guri, ina gaya miki na ga guri, abin da zan ƙara yi kenan nan gaba. Allah ko sake aure ki kai, Allah in kina neman sirrin mijinki ko Allah ki kama mahaifiyarsa. Gaba ɗaya ita ce sirrin Allah, gane ne ba mi ba. Ni kai yanzu ai na ga guri, shimfiɗa ta zan dinga yi inda na ga dama.
Allah.
Kai na kama wuyan
Kai Humaira ba ki da kirki wani lokaci.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure.
Yawwa. Malam,
Thank you very much.
Yaron ne ya je siyo mana abinci.
Okay.
Hai, malam, ina cikin musiba.
Inna lillahi.
Wato bayan mun zauna ka bani shawarwarin yadda zan same ta na sanar da ita wannan magana. Na je gida na sanar da ita. Amma billahi azim ina sanar da ita da ta miƙe ta shige ɗaki. Ƙarshen sa dai ranar ban ci abincin dare ba, kuma a falo na kwana. Kai abin takaicin ma da safe ɗauko jakarta ta yarinya nan za ta fice ta barni da ni da jariri da wannan ƴar uwarta take gida. Da ƙyar na bata haƙuri na rarrashe ta ta koma ciki tukun.
To gaskiya laifina ne na farko da ban gaya maka wannan ba a cikin duk shawarwarin da na baka. Shi kaɗai ne ban gaya maka.
Menene? To menene?
To ai dama barin ka ne ka gano da kanka, domin dama ka ƙulla fara kwana a falo. Ka gani lokacin da nawa kafin auren wata ɗaya ne cir a falo nake kwana. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk inda restaurant yake to fa ka je ka nemi alaƙa da masu restaurant ɗin nan.
Eh.
Dan kwanan nan za ta daina baka abinci.
To wannan karatun ai duk baka faɗa min ba.
Wallahi kwanan nan za ta daina baka abinci. Ka ga na biyu kenan.
Eh.
Na uku, duk wasu document ɗinka, wasu abubuwa duk da ka sani masu muhimmanci na business ɗinka ne na menene, to ka je ka kwashe su daga ɗakinta. Domin in ba haka ba wallahi al'azimu za ka zo ka tarar da ba daidai ba. Wannan shine abin da nake so in sanar da kai a yanzu. Ka je duk wasu abubuwan ka tarkata su daga cikin ɗakin nan, ka kwashe su ka adana su kafin lokacin da za a yi auren nan.
A'a. To ni ka san abin da yake bani tsoro da sabgar nan ma. Ka san yarinyar nan kiran inna ta dai ta faɗa mata ƙarya da gaskiya ta inda take shiga ba ta take shiga ba. Na dawo na sami inna har yau ɗin da nake faɗa maka mun je warware na ce wa inna na haƙura, amma billahi azimu har yanzu inna ban dawo daidai ce ba, ta ce wa zalunta yarinyar nan nake so in. Saboda haka inna ta ma ce in janye maganar auren nan ita ba da yawunta ba kada ne auren nan.
Ban fahimci abin da kake nufi. Baka gaya wa inna cewa mun kai tambayar yarinyar nan ba?
Ka san ba zan iya sanar da inna kai tsaye na kai wa wata kuɗi ban yi shawara da ita ba. Wannan shine kuskure na fara da na yi. Ban taɓa yin haka ba sai wannan lokacin.
Na huɗu, wai ta ma san cin wa za ka aura?
Magana gaskiya ban sanar da ita wacce zan aura ba tukun.
To a cikin littafin Wannan shafi na farko ne ka buɗe. Sauran shafukan duk baka buɗe su ba. Ta san wacce za ka aure.
Ai ba zan iya tunkarar ta na sanar da ita wacce nake son aura ba yanzu.
Ta ita. Akwai kura. Dole ka samu wannan matsalar. Abin da ya kamata shine a je a samu yadda za a kwantar da inda hankali akan wannan abu.
To amma me yasa?
Abin da yasa kake so ka sani? Ko ka manta cewa sunan matarka Aisha ne?
Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi, ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya ba ta isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.